To Malam Ali Muhammad Bichi, mai magana da yawun ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa cikin jam'iyyar PDP, cikin jam'iyyar NNPP, kazalika mai magana da yawun ɗan takarar gwamnan jihar Kano cikin jam'iyyar NNPP, a wannan rana ta 10 ga watan 2 na shekarar 2023, a wannan shafi namu yau ban san da me za ka fara al'ummar ƙasa Najeriya ba da ma jihar Kano baki ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, kamar yadda ka sani, zaɓe ya taho, yau ana 10 ga watan Fabrairu na shekarar 2023. Abin da ya rage a yi zaɓen ƙasa na shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisar wakilai, magana ake yi ta kwana 15 in Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana. Kamar yadda ka sani, ina da fitaccen ɗan takara nagartacce wanda ya cancanta a yi tallarsa a lungu da saƙon ƙasar nan bisa kafa hujjoji da dalilai, ba kawai tallar ɗan siyasa da molanka ba. Kuma kusan abin da ya kawo ni yanzu shine akwai ƙishin-ƙishin da ake yi na koko ba ma ƙishin-ƙishin ba, na fara ganin wasu mutane da sunan karatu ko da sunan malunta suna shiga cikin masallatansu suna cewa a yi wani ɗan takara. Kamar misali, akwai wani malami, ina ji a Kaduna yake, ana ce masa Malam Yusuf Sambo Rigacikun, ya shiga masallacinsa ya ce ba wani ɓoye-ɓoye, Atiku za a yi. To a nan gaɓan nake so in ja hankalin malam ya sani cewar masallaci ba daidai yake da ɗakin mutum ba, ko turakarsa ko fadarsa ko shagonsa na kasuwa. Sau da yawa sukan ƙalubalance mu da cewar mu 'yan siyasa muna ƙoƙarin mu kori malamai daga siyasa, bayan kuma siyasa tana buƙatar jaruman mutane masana addini, su suka fi kowa cancanta, saboda shugabanci aikin annabawa ne, kuma sun ce al'ulama warasatul anbiya. Mu ba ma ƙyamar wani malami ya shigo siyasa, amma abin da muka ce shine a dinga bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya kafin a yi ƙoƙarin a cuɗanya waɗannan abubuwa mabambanta manisanta juna. Misali, shi dai masallaci ɗakin Allah ne, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, bismillahir rahmanir rahim, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Su masallatai ɗakunan Allah ne, kada a bauta wa kowa a cikin masallaci sai Allah Maɗaukakin Sarki. Yayin da malam ya shiga cikin masallaci ya ce a yi ɗan takara wane, ya kama sunansa, ya faɗi ra'ayinsa ne na siyasa a masallaci. Masu sauraronsa za su sami ruɗani a cikin ƙwaƙwalwarsu, tunda shi masallaci saƙon Allah ake faɗa da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na sahabban manzon Allah da manya-manyan managartan bayan Allah. Idan malami zai shiga masallaci ya ce a zaɓuwa na ƙarara, zai kawo ruɗu, jama'arsa za su kasa bambancewa shin wa'azin da ya yi na ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, shi ma maganar a zaɓuwa ne ta hanyar kama sunansa ƙarara yana cikin wancan ƙunshin saƙon Allah, ko shi zaman kansa yake? Wanda a zahiri zaman kansa yake. Idan ko zaman kansa yake, maganar ka fito ƙarara ka ce a zaɓuwa na a cikin masallaci ba kai wa duk wani musulmi da yake duban gabas ya sallah adalci ba, domin shi masallaci ba wani mahaluki ko da kuɗinka ka gina shi, daga ran da ka gama gina shi ka kira shi da masallaci, to ba ka da iko a kansa, ya koma ɗakin Allah. Idan malami ya yarda zai yi siyasa, kamar shi wannan malami na Kaduna da ya fito ƙarara ya ce ba wani ɓoye-ɓoye, Atiku za a yi, kamata ya tafi filin ido ba mudu ba na siyasa, ko ya tafi filin kowane gauta, ko ya tafi harshenka alƙalinka, ya bayyana ra'ayinsa kamar yadda mu 'yan siyasa 'yan ƙasa muke bayyana ra'ayinmu. Amma inda laifin yake, shigowa masallaci ɗakin Allah da Allah ya ce kar a bauta wa kowa sai shi, ka kama sunan wani ɗan takara kai tsaye ka ce shi za a yi, kuma da ka tashi kafa hujja akan me yasa za a yi shi, duk ayoyin nan na Alƙur'ani sama da 6,000, duk hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baka kawo aya ko guda ɗaya ko hadisi guda ɗaya ba da take goyon bayan a yi Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a wannan kwana 15 da suke tafe. Wannan ya nuna ra'ayinka ne zunzurutu ka gaya wa al'umma. To mahallin da ka faɗi wannan ra'ayin shine muke ganin akwai kuskure a ciki, domin likulli maqamin maqal, kowane waje da ka gani akwai irin zancen da ya kamata a tattauna. Masallaci wajen sallah ne, wajen nasiha ne, abu Allah a koyi da manzon Allah. Masallaci ba wajen bayyana ra'ayi ba ne.
Ko kai ka gina masallaci da kuɗinka, ba ka da ikon ka ce ra'ayinka za ka faɗa a cikin masallaci.
To amma Malam Ali Muhammad Bichi, misali wannan abun da ya ko kira ba maslaha ya duba ta al'umma tunda ana koken cewar ƙasar ta shiga wani yanayi ba?
Bari na gaya maka, tun da ya zama ɗan siyasa sai mu shiga lissafin siyasar mu warware ta filla-filla. Amma kafin na zo na warware ta filla-filla, da ya faɗi ɗan takararsa ai bai bakin ɗin ra'ayinsa da ayar Alƙur'ani ko da hadisi ba. Hasali ma babban hujjar da ya kafa cayi najata ce. To idan ka ji malami ya fara kafa hujja da 'yan siyasa, ai ko ba a gaya maka ba cewar an ɗau layi na kuskure, kai ka san cewar an kuskure hanya. Saboda abin da nake so mutane su gane, ko wace iri ce aƙidarka a cikin musulmi, kai ahlus sunna ne, ma'ana ko da yake kowa ahlus sunna ne, da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da mabiya tsarin mazhabin Izala, dukkaninsu ahlus sunna ne. To idan zan yi bayani dalla-dalla, idan kai ba Tijjani ne kai, ko ba ƙadire ne kai, ko Izala kake bi, kana da 'yancin ka yi siyasa. Amma abin da muke kira shi ne kada ka cakuɗa saƙon Allah da saƙon ra'ayinka na kanka. Kuma abu mafi haɗari shi ne idan ka shiga gidanka ko aka kira ka gidan wani ko aka je ofis ɗinka aka ɗauki kuɗi aka baka niƙi-niƙi, ka tafi ka je ka kai gida ko ka kai akawun ɗinka, kuna shan shagalin ku kai da 'ya'yanka, wannan dan ka ce musu wanda ya baka kuɗi shi za a yi, dole su yi maka biyayya. Amma ba yadda za a shiga cikin dare a ɗauki maƙudan kuɗi a baka, ka sha shagalinka da su, sai kuma ka zo masallaci ka ce wane za a yi. Idan za a yi wa mabiya ɗalibai adalci, yadda aka baka saƙonni guda biyu, saƙon farko akwai zargin kuɗi aka baka, saƙo na biyu shine ka ce a yi wane. Ya kamata su ma masallata ko almajiranka ba saƙo ɗaya na a yi wane ya kamata ka zo musu da shi ba, sai ka zo musu da saƙon farko na kuɗi da ka karɓa. Su kuma mabiya, ina kiran ku a 2023 ɗin da muke ciki, duk mutumin da ya ɗauki kuɗi zai baku ko da wani irin suna ne, ku ansa ku yi ra'ayinsa, amma da sharaɗi. Sharaɗin shine ya yi wa kuɗin wani saddabaru da idan an zuba su a aljihu ba za su taɓa ƙarewa ba. Amma muddin kuɗi idan an zare su an kashe za su ƙare. Idan ka karɓi kuɗi ka zaɓi waɗannan mutanen da ba mu yarda da nagartarsu ba su shugabanci Najeriya, duk masifar da Najeriya ta shiga kana da zunubi daidai gwargwadon waɗanda suka hau mulkin. Kuma mutanen nan akwai zargi akan cewar kuɗi suka kashe suka ci primary election, kuma yanzu ma ana zargin kuɗin suke ƙoƙarin su kashe su ci wannan zaɓen na shugabancin Najeriya. Saboda haka nake so ne amfani da wannan dama na kira ga malamai, idan sun shiga siyasa mu ba su yi mana laifi ba. Malami zai iya zama ɗan siyasa kuma ya zama malami mai ba da karatu kuma ya zama ma ma'aikacin gwamnati duk a lokaci ɗaya. Wani mawaƙi yana cewa walaisa ala Allahi bi mustankarin an yajma'a al'alama fi wahidin. Idan har malami zai ji kunyar Allah, zai ji kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan yayi siyasa ba laifi ba ne ba. Amma idan za ka yi siyasar ka dinga bambancewa tsakanin saƙonka na ra'ayin kanka, masallaci ko ba wajen bayyana ra'ayin kai da kai ba ne. Masallaci wajen isar da saƙon Allah ne shi kaɗai. Waccan ayar da na ja maka ta ce masallatai ɗakin Allah ne, kar wani mahaluki a zo a bauta wani a cikin masallaci idan ba bautar Allah maɗaukakin sarki ba. Sannan abin da na faɗa ɗazu, kowace irin aƙida kake yi, za ka ga cewar idan dai tana da alaƙa da musulunci, wannan aƙidar tana yaƙi da jari hujja, tana yaƙi da haɗa kai da shugabanni waɗanda ba su shirya ba, marasa nagarta. Shi yasa idan na tuna ɓangaren abin da ya shafi ɗariƙa, Shehu Malam Nasiru Kabara, Allah ya gafarta masa, yana faɗan wata magana, wani bai na cewa laysat ɗariƙatu bi an taqula tashadduqan ana qadiriyun aw ana Tijjani. Yace ɗariƙa ba wai ka dinga faɗa cike da baki ni ba ƙadire ne ko ni ba Tijjani ba ne, ya ce ba ita ce ɗariƙa ba. Inna ɗariƙata hiya takhalluqu wa tahaqququ bi haqa'iqil imani wal ihsani. Ba komai ba ne ba ɗariƙa face ka ɗabi'antu, ka haƙiƙance akan haƙiƙoƙin imani da ihsani, ka wuce matakin musulunci ka kai mumini, ka kai matakin ihsani. Yace ko da baka jan carbi a matsayin Tijjaniya, ko da baka jin carbi a matsayin Ƙadiriya, kai ne haƙiƙanin ɗan ɗariƙa. Idan muka tafi can da nisa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bai taɓa shiri da 'yan jari hujja ba.
Hasali bai yi shiri da gwamnatoci ba. Hasali ma daga ƙarshe a kurkuku ya ƙare rayuwarsa. Idan mazhabin Izala kake bi, to ba ka da jagora ko shugaban da za ka yi koyi da shi fiye da Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah al-Harrani. To idan har haka ne, a ina mutum ya samo dalilin da zai zo ya dubi mutumin da duk siffofin quality na ka shugabanci al'umma ya faɗi daga kansa, kawai ka zo ka ce mutane su zaɓe shi, ko dai watakila kuɗi aka baka, ko kana sa ran nan gaba za a baka, ko kuma kana da alaƙa da shi ta kai tsaye, idan an kafa gwamnati a yi maka muƙami, shikenan duk halin da al'ummar ƙasa za su shiga kai babu ruwanka.
To amma Malam Ali, sau da yawa ana ganin cewar ko a malamai ko masu ƙarfin faɗa a ji a cikin gari, idan ba su haɗa tafiya da jam'iyyar ku ta NNPP ba, sau da yawa ana ganin ba kasafai tafiya ta fi ɗorewa tare ba, sai a ga kuna musu kamar kakkausan martani ko wani abu makamancin wannan, bayan kuma ana ganin siyasa tana da faɗi kuma ana cewa fahimta fuska.
Ai ba mu ce wani mutum karya siyasa ba. Abinda muka ce yanzu, magana da na faɗa, masallaci ba ɗakin ka ba ne, ba ɗaki na ba ne, ba ɗakin wani mutum ba ne ba, duk yawan karatunsa kuwa. Ya kamata a girmama masallaci. A gani na, a fahimta ta, abin da Malam Yusuf Sambo Rigacikun ya na shigowa masallaci ya ce Atiku za a yi ba wani ɓoye-ɓoye, ya yi kuskure. Ba lafazin ne kuskuren ba, mahallin da ya zo yi wannan magana ce aka yi kuskure. Abinda malamai ya kamata su yi, ai Allah ya faɗi siffofin shugabanni yanda ya kamata a zaɓi shugabanni. Yana nan a cikin Alƙur'ani. Kissar 'ya'yan Annabi Shu'aibu ta ce ya abati, qalat ihdahuma ya abati sta'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Kuma sanda sayyidina Yusuf ya nemi a bashi wannan shugabancin, me ya ce? A bani shugabanci, zan iya riƙe shugabancin nan saboda me? Inni qawiyyun amin, ina da ƙarfi kuma ni amintaccen mutum ne. To daga nan za mu fahimci cewa alquwwatu wal amnu su ne abin da za a riƙe a kalla a matsayin siffar da za a zaɓi shugabanni a cikin shugabannin nan da suke neman takarar shugaban ƙasa. Wane ne ya kai mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso isasshen lafiya a cikinsu?
To amma waccan ba dangantaka ku ce da ta yi tsami ta jam'iyyar PDP yasa kuke ganin har yanzu wancan ɗan takara na jam'iyyar PDP bai cancanta ba?
Ai na gaya maka, Alƙur'ani na ja maka, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin, a cikin haƙƙin 'ya'yan Annabi Shu'aibu. Sannan kuma can sai na Yusuf ya ce a bashi shugabanci, me yasa? Ya ce dalilin da yasa ake neman shugabanci, ya ce inni qawiyyun amin. Alquwwatu wal amnu su ne features ko characters ko abubuwa da za a kalla a matsayin qualities wanda za su sa a zaɓi shugaba. Ka ɗauko Atiku, ka ɗauko Tinubu, wane ne ya fi wani kuwa ta jiki? Idan ana ko maganar amana, ban san cikakken tarihin Tinubu ba a fuskar amana, ban san cikakken tarihin Atiku ba, amma ba ni ba, duk 'yan Najeriya sun san cikakken tarihin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ya gwamna shekara 4, abokin rigimarsa Ibrahim Shekarau ya gaje shi, bai iya kama shi da laifi ba. Shi ya kuma dawowa a 2011 zuwa 2015, ya kuma yin gwamnati shekara 4. Ganduje da suka zauna suka yi aiki tare da shi ya gaje shi, ya kuma kama rigima da shi. Har yau bai fito da wani abu da yake nuna cewar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana da almundahana a cikin halayyarsa ba. To idan haka ne, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso an gama masa hisabi a duniya, ta tabbata cewar shi amintaccen mutum ne, ba maciyin amana ba ne. Idan in Sanata Shekarau ya kasa kama mai girma Kwankwaso da laifi saboda an yi wasu abubuwan a ɓoye ba zai iya ganewa ba, Ganduje shekarun mai girma Kwankwaso 8 da i a gwamna a tsitsinke da Ganduje aka yi, shine kwamishinan ƙananan hukumomi tsawon shekara 8. Ka san ko ba za a taɓa yin wani ƙulli da Ganduje zai kasa warware shi ba. Saboda haka mai girma Kwankwaso, saboda ƙuwarsa, saboda lafiya da Allah ya bashi, shine ya hau mota tun daga Abuja ya tafi jihar Niger, daga Niger ya shiga Kwara, daga Kwara ya shiga ƙasashen can Yarabawa, sai da ya dangane da jihar Lagos a mota. Da Atiku da Tinubu yanzu su zo su jaraba kwatanta irin wannan aikin da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kaga ta nan ya cinye ta fuskar kuwa, ya cinye ta fuskar aminci. Shi yasa mu mun yadda malamai abin da ya kamata su yi, su hau mumbarin su, ba mu ce su kama sunan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba, su tafi cikin Alkur'ani su janyo ayoyi, su ja hankalin mabiya ga siffofin wanda ya kamata a zaɓa. Idan malam yana da ra'ayin wani ɗan takara daga cikin 'yan takarkarin nan, ya tafi filin siyasa, akwai shirye-shirye na siyasa a duk jihohin ƙasar nan, ya je can ya bayyana ra'ayinsa, amma masallaci ba wajen bayyana ra'ayin siyasa ba ne ba.
To amma waccan magana da kai ta aminci na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Wancan hisabin da aka yi mai, baka tunanin zai zama iya jihar Kano ko dai arewacin Najeriya? Shi kuma wancan ana ganin ma ya yi mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa.
To dai mataimakin shugaban ƙasa a lokacin Obasanjo, ya suka ƙare da Obasanjo? Obasanjo nan ne fa ce idan ya goyi bayan Atiku, Allah ma ba zai yafe masa ba. Ka san ku Laraba, rabbul manzil adrabil latifiha.
Wacce ba siyasa ba ce?
Mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake masa zuba. Duk wanda zai ba da shaida akan Atiku bayan Obasanjo ne. Idan kana son ka san cikakken tarihin Atiku, nagartacce ne ko ba mai nagartacce ba ne ba, ka tafi littafin Chief Olusegun Obasanjo, My Watch, ka je ka duba ka gani. Idan akwai wani abu wanda yake nuna Atiku ba shi da nagarta, kuma Atiku har yau bai iya ɗaukar Chief Olusegun Obasanjo ya kai shi ƙara ba, yana tuhumarsa da ɓata masa suna ko kuma zarginsa da wani abu mara daɗi, to kaga za mu iya cewa kamar akwai ƙanshin gaskiya a cikin zarge-zargen da Chief Olusegun Obasanjo ya masa. Kuma ka kauda ma maganar aminci ko rashin aminci, magana muke yi ta waye ya fi nagarta, wane ne ya fi kuwa, ya fi lafiyar jiki, wanda zai iya riƙe mulkin ƙasar nan ba tare da an yi amfani da ƙarancin lafiyarsa ba an jefa mutane cikin mawuyacin hali. Wannan shine dalilin da ni a matsayina na ɗan siyasa nake magana ba a cikin masallaci ba. Na zo don na bayyana ra'ayina in ce mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine a haƙƙo da a zaɓe shi. Bari in gaya maka wani abu. PDP ta yi wa 'yan Najeriya laifi daga 1999 zuwa 2015, shekara kusan 16. Shikenan sai 'yan Najeriya suka hukunta ta da ƙwace mulki ta hanyar zaɓe daga hannunta, sai suka ba APC. Sai APC ita ma yanzu ta zo ta tafka laifuffuka, ta yi wa 'yan Najeriya laifi. To yanzu a hankalce, kai ne kake da 'ya'ya guda uku, sai babban ɗanka sai maka laifi, ka ba shi wani assignment sai maka ba daidai ba, sai ka hukunta shi, ka ƙwace wannan assignment ɗin, sai ka ba ƙanansa. Sai ƙanansa shi ma ya sake yin ba daidai ba, to kuma suna da wani ƙanin. To yanzu an shewa za ka yi daga hannun wannan na biyun ka mayarwa da na ɗayan da shi ya fare maka laifi, watakila na biyun ma a wajensa ya gani shi ma ya yi, ko kuwa ban masa za ka yi ya ci gaba da maka laifin? Kaga akwai wani abu, idan ka ban masa ya ci gaba da laifin, kaga ba kai wa ɗanka na farko adalci ba. Za a zarge ka da cewar dama ba dan laifin ka hukunta shi ka ƙwace ba, a ƙaunarsa ne ba ka yi, ka fi ƙaunar na biyun. Dan idan ba ƙaunarsa ne ba ka yi ba, yadda ya laifi ka hukunta shi, haka na biyu, wannan ɗan naka na biyu da ya maka laifi, ya kamata ya anshi hukunci iri ɗaya da na wansa. To me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi shine, idan kana so a kalle ka adali hatta a cikin gidanka, sai ka ansha wannan, ka hukunta wannan na biyun da irin hukuncin da kai wa na farko, sai ka ɗau na ukunsa sai ka ba su. Idan na ukun nan mai hankali ne, ya ga na farko ya yi ba daidai ba ka hukunta shi, ya ga na biyu ya yi ba daidai ba ka hukunta shi, ba zai yi gangancin da zai yadda ya zama na uku ba. Dole shi ya tsaya ya abin da ya kamata, dan ya tabbatar ba da wasa kake yi ba. Idan shi ma ya yi makamancin abin da babban wansa na farko ya yi, ya yi makamancin abin da wansa na biyu ya yi, zai karɓi the same punishment daga wajenka. Wannan ya nuna a gidanka kai nagartaccen uba ne, mutum ne mai hankali, mai ilimi da hangen nesa. Yanzu 'yan Najeriya, PDP ce ta fara muku laifi, hukuncin da kuka yi PDP ya yi daidai. Yanzu APC ta zo ta ƙare muku laifi. Idan 'yan Najeriya suna so a tabbatar da adalcinsu da hankalinsu da hangen nesansu, shine su hukunta APC da ansha mulki a hannunta. Kuma idan suka yi kuskure suka maiwa da PDP wannan damar, to ina mai tabbatar muku sai ta yi muku yanga. Kuma laifin da ta yi muku a baya kuka hukunta ta, za ta yi tsalle ta yi munna ta ce dama hukuncin da kuka yi mata na farko ba laifinta ba ne, zaluntar ta aka yi. Saboda haka rawar da ta taka wajen bakanta muku, idan da ta taka rawa mai matsayin misali a ce ta kwana ɗaya, to yanzu sai ta taka rawa ta wajen kwana 1000 a kanku, kuma ba ku da hurumin da za ku hukunta ta, domin kafin ku mayar mata da dama, dama ta taɓe muku laifi. Abin da ya fi, tun da kuna da option, kuna da alternative, shine ku ɗauko wanda bai taɓa yi muku laifi ba, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jam'iyyar NNPP. Domin idan ɗan kai maka ba daidai ba, maimakon kai masa hukunci sai ka ɗau alawa ka bashi. Ina mai tabbatar maka gobe wani a gidan zai sake maka laifi makamancin wannan, kuma shi ba zai daina maka laifin ba. Saboda haka idan ka ɗauki alawa yanzu ka ba PDP, shine ka ƙara ba ta fawa. Duk abin da ta maka na ba daidai ba, kada ka zargi kowa, har a gurin Allah ka zargi kanka. Wannan dalilin ne yasa duk mai hankali A Najeriya ga baki ɗaya, musamman arewacin Najeriya, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine amsa. Bari na gaya maka wani abu. Akwai wani malami na mutumin kirki ya ce duk sanda ka ga shugaba yana da nagartar da ya kamata ka zaɓe shi, wai ka ji kar ka zaɓe shi saboda ana yaɗa propaganda in ka zaɓe shi asarar ƙuri'a za ka yi. Kai zamanka a gida ko ka ɗau ƙuri'a ka sa wanda kana da yaƙinin rashin nagartarsa. Wannan malami ya ce wannan ita ce ainihin abin da ake kira asara. Ya ce wanda ka yadda yana da nagarta ko kai kaɗai ne za ka zaɓe shi, ba ka da uzuri a wajen Allah ranar zaɓe idan kai zamanka a gida baka fito ka zaɓe shi ba. Wajibinka ne ka fito ka zaɓe shi. Idan ka jefa masa ƙuri'a ka ce kuma wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Me yasa wannan malami Professor Mansur Isa Yalwa ya samu wannan ayar da ta yi bakin wannan ra'ayin nasa? Saboda magana ce da take da hujjoji a cikin Alƙur'ani, take da hujjoji a cikin hadisi. Ka san shi Alƙur'ani da hadisi babu abin da ya goyi baya face gaskiya da riƙon amana.
To Malam Ali, kafin ina ganin mu ɗan nisa, batu da kai na cewar 'ya'ya guda uku idan mutum yana da su a gida, iyayen da suke kallon cewar dan ka maiwa da na babban laifin da ya ma ka ƙara ba shi dama, so da yawa mutum yakan yi kuskure daga baya ya gano kuskurensa ya gyara. In ka yi haka ina laifi, tunda wasu na kallon ƙaramin babu mamaki bai yi girman da za a ba shi wannan jagorancin ba.
Ina mai tabbatar maka lokacin da ɗanka ya maka laifi ko wani mutum ya maka laifi, ka anshe wani abu a hannunsa ka ba wani. Idan ka anso shi daga hannun wancan ka dawo mai da shi, to shi kuma aika aikar da zai ma sai ta ninninka wadda wannan nabiyin ya maka.
To ina matakin afuwa?
Saboda ka nuna ka yi regretting na hukuncin da kai mai, bayan kuma sanda kai mai wannan hukuncin ka yi ne akan tsari, akan daidai. PDP har ga Allah an san abin da ya same mu a ƙarƙashinta, musamman sakaci da harkar abin da ya shafi kula da tsaro. Kuma musamman ma shi wannan ɗan takarar nata na yanzu, na farko da yanzu ya haura shekara 70, kuma shekaru wani abu ne a harkar mulki, mun sani. Saboda haka shi kuma Bola Ahmed Tinubu shi ma ga maganar shekarun. Kuma duk maganar da muke shi ne mun zuba ido muna jira, muna ji, muna gani. Wani mutum idan har zai ƙi jin kunyar Allah, idan har zai ƙi jin kunyar manzon Allah, ya shiga ɗakin Allah ya faɗi ra'ayinsa na ƙashin kansa a bigiran da yake ɗakin Allah ne, saƙon Allah da manzansa da na manyan bayan Allah kawai ake sa rai a ji a nan. To babu shakka irin waɗannan laifuffukan kaɗai sun isa su hargitsa mana duniyar, su hana duniyar zama lafiya. Wani mawaƙi yana cewa iza da'al haya'u fala tasalni, idan aka tozarta kunya ya zamana ba kunya a rayuwa, ya ce kar ka tambaye ni limaza halla fil ardil bala'u. Idan kaga bala'i ya baibaye al'umma kuma ka tabbatar wannan al'ummar ba ta jin kunyar Allah, ba ta jin kunyar manzon Allah, ya ce kar ka tambaye ni ma me yasa bala'i ya zo ya baibaye wannan al'ummar. Shi yasa muke kira ga mutane, musamman iyayen malamai, a ji kunyar Allah, a ji kunyar manzon Allah. Li kulli maqamin maqal, kowane bagire akwai zancen da ya kamata a yi shi. Ana zargin wasu daga cikin malamai cewar ana zuwa a ba su kuɗi da daddare su fito kuma da rana su zo kan mumbari ɗakin Allah inda ya kamata a ji maganar Allah da ta manzansa su bayyana ra'ayinsu na ƙashin kansu. Ba ma cewar wani malami kai ya shiga siyasa. A ɗalibtan mu, a almajirantan mu, mu ma mun karanta cewar siyasa tana nufin alƙiyamu bi masalihil ummati. Shi yasa shi Alfazazi yake cewa a fadan nada faidan wa amala sa'adatan fasasa bi zakal khalqa linin wa shiddatan. Al siyasatu ma'anaha alqiyamu bi masalihil ummati. To amma maganar da muke yi shine wannan ɗauko Atiku a ƙaƙabawa 'yan arewacin Najeriya ko 'yan Najeriya, wannan duban maslahar al'umma ne ko duban maslahar aljihu ne? Mun ga hanyar da suka bi suka ci primary election.
To amma wannan ba
Saboda haka maganar yanzu ka dubi ɗan Najeriya ka ce wai ya yafe wa PDP abin da ta yi masa, mu 'yan Najeriya ba ka yi mana adalci ba. Maganar ka ce mu yafe wa APC laifin da ta yi mana, mu 'yan Najeriya ba ka yi mana adalci ba. Kuma duk sanda ka yadda aka haɗa kai da kai aka yi abin da ba daidai ba, to fa daga ƙarshen lamari da kai da wanda kuka haɗa kan ba za ku yi nasara ba, sai kun yi regretting sanin juna, sai kun yaƙi juna. Bari in baka misali. Yanzu rigingimin da ake yi tsakanin gwamnonin Najeriya da fadar shugaban ƙasa, ko yau ina ga na ji labari cewar gwamnan Kano, gwamnatin Kano ta kai ƙarar federal gamma akan maganar canza kuɗin ƙasar nan, wanda mu ba mu yarda cewar gwamnonin APC suna wannan rigimar ba ne ba saboda talakawa, domin idan suna yi ne don talakawa, duka wa'annan gwamnonin na APC menene, wani irin laifi ne ba su yi wa talakawan Najeriya ba? Musamman mu a nan Kano, 'yan fansho Sun gama aikinsu yau shekara da shekaru, wasu da yawa daga cikinsu ba a ba su gratuity ba. Idan dan talaka ake, a zo a ba 'yan fansho, a ba su gratuity su. Sannan ni ba zan yi mamakin saɓani da rigima da ta kunno kai tsakanin Bila da kuma waɗannan gwamnonin na APC ba, saboda dama mutanen nan su suka haɗa kai suka sa talaka a cikin mawuyacin hali. Tun da haɗin kan nan ba a yi shi akan tafarkin Alƙur'ani ba, ba a yi shi a bisa koyarwar manzon Allah ba, dama da ƙarshe na san sai an rabu dutse hannun riga. Kullu suhbatin la lillahi akhiruha inna lillahi. Dukkan wata abota da aka cire Allah a wajen haɗa ta, ƙarshen ta sai dai a rabu ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, duk sanda kaji ana faɗanta, to baka tantama, kai ka san wata musiba ce ta kunno kai, ba wani abu ba. Sannan Malam Ra'is, akwai wani abu zan yaba wa zauren malaman Kano. Zauren malaman Kano, akwai wata yarinya da take abubuwa marasa kyau a kafafen sadarwa. Wannan abubuwa ni ban santa ba. Lokacin da wannan rigingimun suka taso, aka dinga sakin bidiyoyinta, har wani ya turo min cewar ga wata yarinya, ga irin bidiyoyin da ta yi kaza kaza. Na ce da na saurara, na ce eh, abinda malaman Kano suka yi sun yi daidai, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda wannan zage-zagen sun ci karo da tarbiyyar musulunci, sun kuma ci karo da al'adar mu Hausawa. Saboda haka dole ka jinjina wa malaman Kano. Amma ina so in amfani da wannan dama in daɗa jan hankalin iyaye na zauren malaman jihar Kano, idan su ne suka kai wannan baiwar Allah ƙara kamar yadda nake jin labari, in kuma ba su bane, ko ma waye ya kai wannan yarinyar ƙara, ina gode masa, ina addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Amma ga tunatarwa: idan a shariyar da wannan yarinyar ce ta yi ta sa aka gurfanar da ita a kotu, muna da audio da ake zargin Alasan Ado Doguwa, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Dogo da Tudun Wada, da cewa shi ya zazzarga wannan ashar ɗin a kwanar Ɗan Gora ranar da Madugu zai shigo Kano aka hana shi shigowa. Na tabbatar Dogo ita ma ƙaramar hukuma ce a cikin ƙananan hukumomin jihar Kano. Duk wanda yake da hannu wajen kai wannan yarinya ƙara, muna kiransa da ya ankare cewar akwai babban aiki a gabansa. Lallai idan dan a shari'a aka kai ƙararta, a nemo wannan audio na Alasan Ado Doguwa, a yi bincike a kansa. Idan an tabbatar da cewa muryarsa ce, shi ne ya yi wannan audio, to a haɗa da shi a kai su ƙara, domin me hukunta wannan yarinyar ita kaɗai idan ta tabbata mai laifi ce, a ƙyale Alasan Ado Doguwa shi ba a hukunta shi ba idan ya tabbata mai laifi ne, zai iya jawo ba iya 'yan Kano ba, Afirka ko duniya gaba ɗaya ma zai iya jawo mata masifa. Da kuma nassin Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa: wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Yace Ubangiji yace idan muka so mu halaka al'umma, sai mu sa almutrifuna na cikin wannan al'ummar sai su saba wa Allah, su ƙi wa umarnin Allah biyayya, shikenan sai mu yi raga-raga da wannan al'ummar. Kaga almutrifuna da Larabci ana nufin ashabul jahi wal gina, masu kuɗi da masu iko, su Allah yake nufi da almutrifuna. Ashe laifi duk inda yake laifi ne, amma laifi mafi haɗari shine laifin da Allah yake halakar da al'umma saboda shi. To laifin almutrifuna, ashabul jahi wal gina, na tabbatar Alasan Ado Doguwa yana cikin wannan almutrifunan a ma'anarta ta kalmar Larabci, domin yana da mulki a hannunsa kuma yana da wadata fiye da waccan yarinyar. Idan hukuncin ana yi mata ne saboda ta yi a shari'a, ya kamata a haɗa da Alasan Ado Doguwa idan an yi bincike ta tabbata muryarsa ce. Sannan muna da wani audio da suka yi waya da wani, shi ma wannan audio ana zargin muryar Alasan Ado Doguwa ce. Ina kira ga zauren malaman Kano su bincika wannan audio su samo shi. Idan sun same shi, su bincika su tabbatar wannan muryar ta Alasan ce. Idan muryarsa ce, shi ma su gurfanar da shi a gaban kotu saboda su ceci al'umma daga fada daga halaka. Kada Ubangiji ya fushi da wannan al'umma ya halaka ta. Wannan shine abin da nake so waɗannan malamai su cika aikin su. Kuma shugaban jam'iyyar APC ma muna da bidiyon sa, ya zagi 'yan Kwankwasiya, ya ce a cika zakazan 'yan Kwankwasiya. Idan dan wannan laifin ne aka gurfanar da wannan yarinyar, muna kira malaman Kano su yi bincike akan wannan bidiyon na shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano a yanzu. Idan ya tabbata shine, shi ma su haɗa da shi su gurfanar da shi, domin Allah zai yi farin ciki da haka. Idan kuma ba a yi haka ba, akwai kuskure, akwai ganganci, akwai keta Dokar Allah Maɗaukakin sarki.
To amma Malam Ali Muhammad Bichi, kuma akwai raɗe-raɗin da ake cewar akwai irin abun nan da kuke yi, kowa ya taɓa mu sai ya ji mu. Kuma misali kamar yadda kake tambihi a ɓangarori daban-daban, yaushe kake tunanin talaka zai iya samun kamar adamu siƙa bin nafs, yadda zai dogara da kanshi ko dai saƙafa a siyasance? Yaushe kake mafarkin haka?
Lokacin da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban Najeriya, sannan talaka zai samu asiqatu bin nafs. Ya samu, ya gamsu cewar shi mutum ne, ya samu confidence akan gwamnati. Idan kana so sai ka samu shugaba wanda yake very competent, ka zaɓe shi, so sannan talaka zai samu confidence akan wannan gwamnati. Shi yasa muke kira, ba dan mai gidana ba ne, da a masallaci zan yi wannan magana ba zan kama sunan mai girma Sanata Kwankwaso ba, sai in faɗi siffofi. Su ma muna kira gare su su haka, su faɗi irin waɗannan siffofin domin me a samu ɗa mai ido a zaɓen shekarar 2023 da muke ciki, Malam Abdulrashid.
To kafin mu naɗe, cikin 100 nawa ka ba wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na iya gyaran Najeriya?
Ina ba shi kaso 80 ko 75, kaga dai duk ce idan ya zama shugaban Najeriya. Kuma ban gama ba maganar gwamnonin can, ban yi mamakin saɓaninsu da fadar shugaban ƙasa ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ma ya faɗa a cikin littafinsa yake cewa fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah. Idan mutum ya imani da Allah, to Allah zai shiryar da shi. Idan ka tashi kulla abota ko aminci da mutum, ku kulla akan harkar Allah, ku kulla akan sharaɗan Allah da manzansa, to sai ku zauna lafiya. Idan ku kuka shirya wata abota akan son zuciyarku, sai Allah ce fa inna ma hum fi shiqaq, fa inna ma hum fi shiqaq, ba shakka sai an yi rabuwar dutse hannun riga. To muna zaton haɗin kan da aka samu tsakanin kabals ɗin da ake rigima da fada shugaban ƙasa da su da kuma gwamnonin Najeriya, muna zargin cewar ba a haɗa alaƙar da take tsakanin su tun farko akan doron koyarwar Alƙur'ani ba, ba haɗa wannan alaƙa a doron koyarwar hadisi ba. Shi yasa ni ban yi mamakin saɓanin su ba. Kuma saɓani yanzu suka fara, ba ranar da za su fahimci juna. Amsar ita ce, ina kira ga magoya bayan shugaba Muhammadu Buhari da suke cikin bila, idan so kuke a zo a share wannan laifin da kuka yi, a yi wa al'umma abin da ya kamata wanda kuka kasa yi, ku goyi bayan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. In so kuke idan an gaje ku a kau da kai kamar ma ba a san kun taɓa yin wani abu ba, ku zo ku bi tarihin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk abin da Sanata Ibrahim Shekarau mai sanda yana gwamna da ya zo kau da kai ya ce mun riga mun wuce, ba ruwanmu da waiwaye, babba baya waiwaye, bai ci mutuncin sa bai masa komai bai dora daga inda ya tsaya. Idan ba mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sanin ba ne bai gaje ku, akwai yiwuwar ku fuskanci gagarumar barazana na wanda zai gaje ku wajen yi muku bita da kulli. Amma mai girma Sanata Kwankwaso sa ne da ya ci ya ƙoshi, ba zai iya waiwaye ba, baya waiwaye abin da ya faru. Saboda haka hatta su kabals muna neman goyon bayan su, domin ƙuri'ar mutum ɗaya a siyasa tana da matuƙar muhimmanci mu a wajenmu.
To amma ba ku tsoron al'umma su ce kun ga laifi kuma kun kau da kai?
Ai ba haka ba ne ba. Ai aka ce akwai abin da ka'ida take cewa al-islamu ya jubbu ma qablahu. Musulunci idan da kai kayi abin da ba daidai ba, ko kai ba musulmi ba ne, mutum mushriki ne, ran da ya ce la ilaha illallah rannan ya share duk abin da ya a baya. Me ake buƙata ne? Da mai girma Sanata Kwankwaso da ya zo gwamnan Kano ya ce binciken gwamnatin Shekarau zai yi, ba zai yi wannan ayyukan da ya sama zakaran gwajin dafi a cikin 'yan siyasar Najeriya baki ɗaya ba. Yana da wannan tunanin, yana da wannan hangen nesa. Su ma suna da labari kamar su. Muna neman goyon bayan su, muna neman ƙuri'unsu. Kuma idan ma suka yi wa 'yan Najeriya wannan, sai a sami irin abun da Allah yake cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at.